أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwana musulmi na wannan gari na Daɗin Kowa ko? A Daɗin Kowan kuma wace unguwa ce? Takum. Takum. Masha Allah. Dama yanzu mai gabatarwa yake gabatarwa cewa wannan shine farkon zuwan wannan gari mai albarka. Muna jin sa wato a sauti, muna jin sa a kunne. Allah bai sa muka taɓa shigowa ba sai yau Allah ya kaddara haɗuwar mu. Ina farin cikin kasancewa ta tare da ku yan uwa musulmi na wannan gari na Daɗin Kowa a jihar Gombe, Najeriya. Kuma ina fatan wannan haɗuwa da za mu yi ko muka yi, Allah ya sa ya zama haɗuwa ce ta alheri, mu sake haɗuwa da ku a gidan aljanna. Ƙaunar da take tsakaninmu da junanmu, muna fatan Allah ya tabbatar mana da ita har zuwa ƙarshen rayuwa. Mun kawo ziyara ce ta musulunci, ba lokaci ne na wa'azi mai tsawo ba, lokaci ne na azumi. To amma za mu yi amfani da dama da wato karamci da ɗan uwa Malam Musa ya yi mana, ya ba mu majalisinsa inda yake darasi, mu zo mu gabatar da muku wani abin da zai iya amfanan mu gaba ɗaya. Abin da na so in tattauna a kai a gurguje shine wata ƙadiyya ce wacce take muhimmanci a rayuwarmu, a rayuwar musulmi, musamman wanda yake danganta kansa cewa shi Ahlus sunna ne kuma yana ƙauna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me musulmi ya kamata yi dangane da annabinsa? Na'am, Allah ya kawo mu lokacin da bidiyoyi sun yi yawa a cikin al'umma, soye-soyen zukata ya lulluɓe mutane, ana ta yaƙi tsakanin bid'a da sunna, suna binne sunna, sunna tana fitowa fili, malaman sunna suna ta da'awa, suna ta karantar da mutane. So akwai buƙatar a yi wa mutane haƙiƙanin bayani na gaskiya wanda za su samu kuɓuta su shiga aljanna da shi dangane da manzon su sallallahu alaihi wasallam. Duka magana ta a yau za ta ƙare ne akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da irin ƙaunar da musulmi ya kamata ya masa. Godiya tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sanya so da ƙauna na musulmi ga annabinsu Muhammad alaihi salatu wassalam. Mu so manzon Allah, mu ƙaunace shi, wannan aiki ne mai girman gaske. Amma kada ku manta, soyayya ta gaskiya ba ana yin ta ne da kiɗa da waƙa ba. Soyayya ta gaskiya ba ana faɗanta ne don alfahari a baka ba, a aikace ake gane Ahlus sunnan gaske. Sha'anun azim wanda wajibi ne kowane musulmi mumini an ya'tani biha wa an ya'rifa haqqaha, ya mai da hankali ya san irin biyayya da zai yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya san hakkin Annabi a kansa da hakkin ƙaunar Annabi a kan shi sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum ya haka, to shine ya tabbatar da abin da Ubangiji ya ɗora masa na shari'a na wajibi, kuma yana da alaƙa da ibada, yana da alaƙa da imaninka. Haƙiƙanin son Annabi da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inna ma yakunu bil ittiba', yana tabbata ne a tsabar biyayya, kamar yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka aikata a aikace ba a baka ba. Mu a wannan zamani abin da aka jirkita abin aka juya shi.
Mai kiɗa, mai bege, mai waƙa, wannan shine yake son Annabi. Ya yi kiɗa, ya yi waƙa, ya kira sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya waƙe shi tas kamar yadda zai waƙe budurwarsa, amma in an zo sallar jam'i baya nan, wai kuma shine mai son Annabi. Ya kiɗa, ya yi waƙa, ya waƙe Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma an zo cin riba yana gaba. To duka za mu bambance waye Ahlus sunnan gaskiya, wane ne mai ƙauna Annabi da gaskiya, waye yake son sa, don ku sai da ƙaunarsa ne ta gaskiya za ka shiga aljanna. Sabon manzon Allah radiyallahu anhum hum ashaddun nasi hubban li rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya ba wanda yake son Annabi sama da sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya da'awar yana son Annabi biduni mutaba'atihi wa taqdimi qawlihi ala qawli ghairihi faqad kadhab. Duk wanda ya da'awar yana son Annabi ba tare da yana bin Annabi ba, baya aiki da sunnar Annabi, ko waye shi, ko a Ka'aba aka haife shi, baya bin sunnar Annabi, baya gabatar da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan maganar kowa, to haƙiƙa yayi ƙarya. Wa yaquluna amanna billahi wa bir rasuli wa ata'na thumma yatawalla fariqun minhum min ba'di dhalika. Allah ce wa ma ulaika bil mu'minin. Gashi a baka suna cewa mun yi imani da Allah, mun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma mun yi da'a, amma da yawa wani ɓangare daga cikinsu sai su juya. Gashi nan a baka ana faɗa cewa an yi imani da Allah, a baka mu musulmi ne, a baka mu Ahlus sunna ne, a baka mu masoya Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, amma da yawa sai a juya kamar yadda kafirai suka yi a can, munafukai suka yi a can, mu ma din yanzu sai muke juya baya, sai muke fifita duniyar mu akan addinin mu, muke fifita son duniya akan son Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mun rungumi duniya, mun manta da sunna. Ana nema a bar sunna kawai ta ƙare a masallaci, amma in an je gidan biki ba ka gane bikin ɗan Ahlus sunna da wanda yake ɗan bid'a ko ɗan gargajiya. Duk mun bi mun kafirce mutane a gari, mun ce wani kafiri ne, wani mushriki ne, wani ɗan bid'a ne, amma a aure a gidan mutum yarsa zai aurar da ita, ka kasa gane bambancinsa da shi da ɗan gargajiya. An mayar da mata su suke juya al'amura, sai abin da mata suka yi kawai. Kana zaune kai da kashe kuɗi, mata da ba da umarni. Idan muka zo harkar kasuwancinmu, ka ga mutum mai addini amma kasuwanci yana yin irin na Yahudawa, a gaba yake wajen cin riba, rashin tausayi, rashin sanin ya kamata, rashin tuntuɓar shari'a a cikin kasuwancin da muke yi. Wallahi yau hannu ma an shigar da son zuciya da saba wa ƙa'idoji da malaman fiƙihu suka rubuta yaya ya kamata mu yi alaƙa tsakaninmu mu musulmi a wajen noma, a wajen kasuwanci, a wajen mu'amala, a wajen wane ne. Al'amura yau sun canja. Da haka za mu shiga aljanna? Ko an ce mana cewa mu zo masallaci mu yi jam'i, mu kama hanya mu tafi, shikenan, ba abin mu bashi a cikin gidajenmu, ba abin mu bashin mu'amala, ba abin mu bashin auratayya, ba abin mu bashin kasuwanci, ba abin mu bashin kaza, mu yi yadda Annabi ya ce. Allah ya ce wa ma ulaika bil mu'minin, waɗannan ba masu imani ba ne. Allah ya kore imani ga wanda ya juya baya akan yi wa Annabi da'a sallallahu alaihi wasallama. Ba a yin musulunci ba a yi wa Annabi da'a. Ba zai taɓa yiwa ka ce kai musulmi ne kuma baka bi manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ko shakka babu san Annabi yana cikin addini. Inna mahabbatan nabi sallallahu alaihi wasallam min addini, bal hiya min al-iman. San Annabi bari ma yana daga cikin imani. Yaya za a yi mu bauta wa Allah ba tare da mun bi hanyar da Annabi ya zo mana da ita ba? So ya ku yan uwana musulmi, daga nan ne za mu yi bayani dangane da meye ake nufi da ƙaunar, kuma me ya san Annabi. Dukkanmu da ku yanzu nan da an ce Annabi Muhammad sai mu ce sallallahu alaihi wasallam. A cikinmu ba wanda baya san Annabi. Duk mun yadda muna faɗa cewa lallai mu muna son Annabi, lallai mu muna ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Ibn Hajar al-Asqalani ya yi bayani cewa wa haqiqatul mahabba inda ahli al-ma'rifa min al-ma'lumat allati la tuhaddu wa innama ya'rifuha man qamat bihi wujdanan wala yumkinu at-ta'biru anha. Haƙiƙanin soyayya, masana suke cewa wani abu ne da ba za ka iya buɗe baki ka ce ga yanda yake ba. Ba a iya definition ɗinsa, ba a iya ta'arifinsa kai tsaye, amma wato ana gane ta ne ga wanda ya tsayu yana yin ta a aikace. Shi yasa Ibn Qayyim ya ce la tuhaddul mahabba bi haddin awdaha minha. Ba a iya yin ta'arifi, definition ɗin soyayya, da definition ɗin da sunanta ya bata. Soyayya ƙauna, babu wata kalma da za ka yi bayani sama da wannan kalmar, babu ita. Yace fal hududu la yaziduha illa khafa'an wa jafa'a. Ƙoƙarin yin ta'arifi da definition ɗin soyayyar ta Annabi ɗin sallallahu alaihi wasallam ba abin da zai ƙara illa ya daɗa ɓoye wannan abu. Fa hadduha wujuduha, ma'anar soyayyar shine samuwarta a zuciyar wani. Yan uwana musulmi, ku zo mu shiga Ƙur'ani mu ji me Allah ya ce dangane da ƙaunar Annabi da biyayya gare shi. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Idan har iyayenku da kuma 'ya'yanku da kuma 'yan uwanku, danginku da matanku da zuri'arku, ashira su ma dangi, wa amwalun iktaraftumuha, da dukiyar da kuke tarawa ko kuke nema, da kasuwanci da kuke yi, ba kwa son ya karye, ba kwa son jarinku ya faɗi, da gidaje da kuka gina kuka amintu da zama a cikinsu, in waɗannan abubuwa da aka irgo muku guda takwas su kuka fi so sama da Allah da manzan Allah da jihadi saboda Allah, to ku zauna ku jira sai Allah ya zo da umarninsa na azaba. Allah baya shirar da mutane waɗanda suke fasikai. Ƙur'ani ya ce fasiki ne wanda ya fifita son ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda uku a guda takwas akan Allah da manzan Allah. Imam al-Qadi Iyad yake cewa kafa bi hadhihi al-aya haddan wa tanbihan wa dalalatan wa hujja. Wannan aya ta isa ta zaburar, ta faɗakar, ta kafa hujja da bayani ala luzumi mahabbatihi, akan wajibcin sonsa sallallahu alaihi wasallama, kaunan manzon Allah, wa wujubi fardiha wa istihqaqihi laha alaihi salatu wassalam, da farallancinta da kuma cancantan lalle Annabi ya cancanta a so shi, a kaunace shi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya kasance dukiyarsa ita ce a gaba akan san Annabi, to yayi asara. Kana son kuɗinka sama da yadda kake son musulunci da manzon Allah da sunnar Annabi. Jama'a, ina ta cewa Annabi, ina nufin sunnarsa. Wannan addinin da muka ce mu Ahlus sunna ne, wallahi ina gaya muku, ba ku bi na bashi rantsuwa, duk wanda ya ji a ransa dukiyarsa ya fi ƙaunarta, ya fi santa akan wannan addinin, akan wannan annabin, to wallahi ya yi asara. Da wanda ya fifita 'ya'yansa, da wanda ya fifita matansa, da wanda ya fifita danginsa, da wanda ya fifita 'yan uwansa, yaya ko ƙani, ɗaya daga cikin waɗannan kaji su ne a gaba, ma'ana sai ka fi musu biyayya akan ka yi biyayya ga abin da Annabi ya ce, to ka yi asara ba ƙaramar hatsara ba. Shi sa Allah ya ce fasiki ne. Thumma fassaqahum bi tamamil aya, kuma yayi bayani suna daga cikin waɗanda suka ɓata. Ya zo a cikin Sahih Bukhari, riwayar Umar, Allah ya ƙara masa yadda, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ai Umar yake cewa ya manzan Allah, ya Rasulullah, ku ji wannan hadisin da Allah. Sayyidina Umar ne ya zo ya ce ya Rasulullah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. Ya Annabi, a duk duniya na fi son ka banda raina.
Na fi son raina a kanka, raina ne kaɗai na fi son sa sama da kai. Umar yana ganin ya burge, ya zo gaya manzan Allah, ya gaya masa wannan, yana ga ya burge. Sai manzan Allah ya ce, la wallazi nafsi biyadihi hatta akuna ahabba ilayka min nafsika. Wallahi ba kai imani ba sai na zama ni na fi soyuwa a gare ka sama da ranka. Ya ilahi, wannan abin da yake nunawa cewa wato kai musulmi dole ka ji a ranka wato ka fi ƙaunar manzan Allah sama da ranka. Za ka iya salwantar da ranka don a raya sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abun fa babba ne, aikin fa ba ƙarami ba ne ya ‘yan uwana. Wannan riga ta Ahlus sunna fa ba fa ƙaramar riga ba ce, babba ce fa. Abun fa ba a baka ba ne ba fa. Ana ba mu labari Talha ibn Ubaidillah, ɗaya daga cikin 'yan aljanna da aka yi mai bushara da gidan aljanna yana rayu. Lokacin da aka je yaƙin Uhud, mutum ne maharbi, ya iya harbi, ya iya kibiya. Saboda tsabar ƙauna da son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, lokacin da aka je yaƙi aka kori musulmi daga wajen Annabi, aka kakkashe na kashewa, aka sari na kasara, sai da aka kashe musu mutum 70. Wallahi an yi lokacin da aka zo aka tarar da Annabi a gefensa sahabban nan sun tafi, sai kaɗan daga cikinsu. Kai ma yaɗawa aka yi ta yi, ana ganin ma an kashe Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Amma Talha ya zo shi ana ruwan kibau, ruwan kibiya, ana neman Annabi za a harbe. Wallahi zuwa ya ce, fidaka abi wa ummi ya Rasulallah. Ya ce, ya manzan Allah, fansarka babana da mamana, zan ba da mahaifiyata a kashe dan ka rayu, zan ba da babana a kashe dan ka rayu. Ya Rasulallah, nahari duna nahrik, ga kirjina idan abokan sun harbo kibiya, gwanda a harbi kirjina akan a harbi kirjinka. Haka ya zo ya lulluɓa ya rufe Annabi sallallahu alaihi wasallama, ana mai ruwan kibiya yana karewa saboda tsabar san Annabi, saboda tsabar ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ne mutumin da ya fito ya nuna jaruntansa ƙwarai da gaske. Ina irin su Mus'ab ibn Umair, bawan Allah, ambasadan Annabi sallallahu alaihi wasallam na farko a Madina, wanda ya je ya buɗe Madina da karatun Alƙur'ani. Ka je ka ji tarihinsa lokacin da aka zo yaƙi, irin yadda yake cikakken bodyguard ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ana ta bi kafirai suna neman Annabi, ana kai farmaki, shi sa ido yake yi yana kare Annabi sallallahu alaihi wa sallama kada wani ya taɓa shi. Sai da na Abubakar lokacin da aka yi hijira tsakanin Makka zuwa Madina, shi ya rako manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wallahi malam, tafiya suke sai wuce gaban Annabi. In yana tafiya, Imamu Zahabi ya kawo a cikin littafin Siyar A'lamin Nubala, sai ce kai, kar kuma a zo a kawo Annabi farmaki ta bayansa, bar in dawo baya. Sai sake dawowa bayan Annabi. Yana tafiya ce kai, kada kuma a kawo masa farmaki ta ɓangaren damansa, bari in koma can. Yana cikin tafiya sai ce kai, fa atazakkaru talab, sai in tuno ba mamaki ana neman mu za a yi mana illa, sai in tuno kar a zo a kawo Annabi farmaki ta ɓangaren hagunsa, sai in sake dawowa hagunsa. Yace na kasa samun kwanciyar hankali, kawai sai ya rinka gori yana dawurwura kawai. Annabi yana tafiya yana kewaye manzon Allah, kurin juyawa yake, yana tafiya yana juyawa saboda bawa Annabi kariya. An zo wani wuri da masauki ne za su huta, za su yi bacci. Ya ce ya Rasulullahi, ni ba zan iya bacci ba, kwanta ka yi bacci ne in gadin ka. Abubakar ya zama bodyguard na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda tsaba ƙauna Annabi. Kuma gashi ƙaunar da suka nuna masa din tayi, ƙaunar tayi, yau gashi muna ambaton su. To kai musulmin wannan zamani da baka yi zamani da manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama, me ake da buƙata kai masa? Shine abin da muke tattaunawa akai. Manzon Allah ya ce da Umar, tab, ashe baka yi imani ba, kana son ranka sama da yadda kake so na? Sai Umar ya ce tab, ya manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, la'anta ahabu ilayya, to wallahi yanzu na fi son ka min nafsi allati baina jambayya, sama da raina da yake cikin zuciyata, na fi son ka sama da hatta raina. Ba na son kowa a duniya sama da yadda nake son ka.
Ba na son komai a duniya sama da yadda nake ƙaunarka. Sai manzo Allah ya ce da shi, al'ana ya Umar, yanzu ne ya kai Umar ka zo da imani. Ya kai musulmin wannan zamani, ka sani cewa gwanda ka je ka gasa imaninka, ka sa masa caji, matuƙar kana jin akwai wani abu da kake ƙaunarsa a duniya sama da annabi. Babu wani ɗan adam, ko malami ne, ko waliyi ne, ko shehi ne, ko akar makallahu ne, ko waye, kar ka yadda a dasa maka soyayyar wani sama da san Allah da annabi. Ku fahimci wannan karatun da babban baki da wasali. Na'am, an ce mu so malamai, mu ƙaunaci malamai, mu girmama malamai, mu so waliyan Allah, mu ƙaunace su, amma wallahi duk matsayin malami ko waliyi bai kai farcen annabi ba. Babu ma maganar a haɗa soyayyar da za a yi wa wani malami da biyayyar da za a yi wa wani malami sama da ta annabi. Abinda nake nufi a nan, annabi ya ba da umarni sai ka ce mu malamanmu ba haka suka ce mana ba. Iya tashin hankali da musiba kenan. Yanzu ashe manzan Allah zai yi magana, malaminka yana da bakin magana? Ashe bayan manzan Allah ya faɗa akwai wani mai faɗa kuma? Babu shi wallah. An ce babu uba fa, babu maganar uwa fa, ba maganar aboki fa, ba maganar waye fa, sama da maganar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam. So mu yi da gaske dan kada mutum ya zo ya barar da imaninsa. A ƙasar nan akwai mutanen da aka nuna musu girman wasu mutane sama da girman annabi da sunan musulunci. An dasa musu soyayyar wasu sama da soyayyar annabi. Idan ka taɓa waɗannan mutanen za su tada hankali, amma in ka taɓa annabi wallahi ba su ji komai ba. In kana so ka gane fushinsu da tashin hankalinsu, ka taɓa malaminsu. Amma sau nawa za a zo a taɓa annabi wallahi ba su iya magana ba. Sahabi ma ba a ganin kimarsa darajarsa. Ni ɗin nan wata rana ina karatu ina wa'azi, akwai matar da ta bugowa take cewa wai meye, wai dan an zagi sahabban annabin wai meye? Na'am, amma fa ba za ta ce maka in ka zagi malamin ta meye ba. Wata mata ce mai wata aƙida ta shi'anci, wai ana wani maganan wai sahabbai sahabbai sahabbai, me dan an zagi sahabi me, in an zagi sahabi me? La ilaha illallah. Amma irin waɗannan mutanen ana bautar da su, malamin su yasa su yi tafiyar kafa daga gari kaza zuwa wani gari da kafa, da kafa. Amma sai ka ga mutum, annabi ya ce je sallar jam'i, baya iya kula da sallar jam'i, amma zai iya tafiya daga nan garin ya tafi har wani gari, tafiyar kilomita 300 400 da kafa, amma baya iya sallar jam'i a garinsu. Kaga nan an wayi gari ana son wani ba annabi ba. Da waɗanda aka ce musu ba za su iya zuwa su gamu da Allah ba sai sun je sun kira wasu. Ko addu'a yanzu akwai waɗanda addu'a idan mutum zai yi addu'a sai ya kira sunan wani malami ya jona shi sannan ya kira Allah. To ina annabi? Da idona na ga wani bawan Allah, da idona ba gaya mun akai ba, da idona na gan shi, wani malami ne, hamshakin malami a ƙasar nan. Ya je gindin wani kabari yana masa sujjada yana roƙonsa. ‘Yan bautar kabari kenan. Kuma idan an yi magana su ce shi ma wannan ɗin musulunci ne. Kabari, mutumin da yake kwance a kabari, Allahu a'lam, watakila duka ake masa ma baka sani ba. Na'am, akwai wani wanda yake da garanti? Akwai shi? Yaya mutum zai zo yana kiran wani ya bar Allah? Kuma bid'ar masifarta ta kai ga ba ma wai a ce ka kira annabi ba fa, ko annabi ka kira ka roƙe shi a addu'a ka saba wa Allah, dan shi ya ce idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah.
In za ka roƙa, ka roƙi Allah. In za ka nemi taimako, ka nemi taimakon Allah. Annabin rahama sallallahu alaihi wa sallama shi ya faɗi wannan. Amma yau sai kaga an raba mutum da Allah, an haɗa shi da wani Allah. Qul ara'aytum ma tad'una min dunillah aruni madha khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fi samawat ituni bi kitabin min qabli hadha aw atharatin min ilmin in kuntum sadiqin. Allah ce wa man adallu mimman yad'u min dunillah man la yastajibu lahu ila yawm al-qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'da'a wa kanu bi'ibadatihim kafirin. Ba wanda ya fi kowa bata irin wanda yake kiran wani ba Allah ba. To yaya za ka zo a sa kana kiran wani ba Allah ba? Ka zo faduwa sun haɗa ka ka kira wani ba Allah ba. Ina biyayya ga addinin da annabi ya zo maka da shi? Yanzu waɗanda kuke kira ba Allah ɗin nan ba, in ji Allah, ku gaya mun me suka yi na halitta? Sun taya Allah halittan sama ne? Sun taya Allah halittan ƙasa ne? Sun taya Allah halittan mutane ne? Suna ba da ruwan sama ne? Suna ba da abinci ne? Suna warkar da ciwo ne? Suna ba da arziki ne? Suna maganin talauci ne? To yaya ba sa yin ɗaya wannan? La yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura, a zo ana roƙonsu. Wallahi wannan yaƙi da sunnan annabi ne. Innal ladhina tad'una min dunillah ibadun amsalukum. Waɗanda kuke kira ba Allah ba mutane ne irin ku, bayi. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum. Allah ya ce in kun kira su ba za su ji addu'ar taku ba. Walau sami'u mastajabu lakum. Kuma ko da ma sun ji ba za su amsa muku ba. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum. Ranar tashin kiyama za su butulce da shirkar da kuka yi. Allah ya ce kiran waninsa shirka ne. Wala yunabbi'uka mithlu khabir. Ba wanda zai baka labari irin Allah al-khabir. To yaya yau mutane suke kiran wani ba Allah ba? Ina koyarwan annabi? Ka ce kana son annabi kuma ka kauce wa abin da annabi ya karantar. Wai wace riba za ka ci in ka ƙaurace wa Allah ka kama wani Allah? Innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la. Allah ce wanda kuke kira ba Allah ba, wallahi ko kuda ba su iya halitta ba, kuda. Kuma ko da za su yi taron dangi akan halittan wannan kudar, duk duniya a haɗu a halicci kuda, wallahi ba za a iya ba. A gaya mu, akwai baturen da ya yi kuda? Akwai baturen da ya yi sauro? Akwai da ya baturen da ya cinnaka? Kai, akwai baturen da ya isa ya yi kiyashi? Duba ƙarancin kiyashi. Wa in yaslubhum adh-dhubab shay'an la yastanqidhuhu min. Da zaka zo kana shan mangwaro, sai kuda ya zo ya gutsuri wani abu, ya sha wani abu na ruwan mangwaro, ya zura da gudu, zaka iya bin sa? A ce ka bi kuda da gudu, zaka iya bi? In kuda ya kwaci wani abu a hannunka ba za ka iya kwata ba. Ashe kai mai rauni ne, ashe kai da'ifi ne. La yastanqidhuhu minhu. Allah ce da'ufa at-talib wal matlub ma qadarullah haqa qadarihi. Da mai nema da wanda ake nema duk masu rauni ne. Malam, karka yadda su yaudare ka, su raba ka da Allah, su haɗa ka da wani. Yau a ƙasar nan akwai mutanen da aka loda su daidai da faɗuwa wannan wayar za ta sai ce shehu. Haba karamakallah, wani irin ba ƙauye ne kai? Wannan ƙauyancin ma an daina shi. Tauhidi yanzu ya shiga cikin ƙauye ma. Shehu kuma yaya abu zai faɗi za a kira shehu? Shehu wanne? Na Sokoto, Shehu Usman Dan Fodiyo, ko na Borno, ko Kaulaha, ko na ina? Wani shehun? Shehun da yana cikin ƙasa. Abin tausayi, yau akwai iyayenmu, kakanninmu, tsofaffi, dattawa, maza da mata, a haka suka mutu. Kuma har yanzu akwai wanda wallahi daidai da agogo in zai faɗi a ƙasa, wallahi ba zai iya kiran Allah ba, sai dai ya kira shehu. Kenan wannan yana nuna an kulla alaƙar su da shehunnan ne sama da Allah. To a cikin shehunnan yanzu akwai waɗanda kuma za ka ga su kan 'yan zamani ne ma, ba su daɗe ma da mutuwa ba. An san su a garin da aka haife su, a Kaulaha aka haife su, da iyayensu da abokanansu waɗanda suka rayu da su. Za ga idan za Idan za a sa key holder sai ga an sa su, a jikin mota ana sa su, a ƙofar gida ana sa su, a jikin hula ana sa su, a ƙirji ma ana sa su, ana kiransu. Kai, wallahi tallahi akwai inda ake wuridi da sunansu. Wuridi, mutum ya zauna yana wuridi na jan carbi yana kiran sunan wani shehi. Kai jama'a, wallahi tallahi wannan ba san annabi ba ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Mu gyara aƙidanmu, mu gyara tauhidinmu. Shi yasa nake ce ma ina jiye maka tsoron ka zo ka ƙare rayuwarka ka barar da addinin naka, ka mutu ka shiga wuta, dan baka ma san Allah ba, baka san annabin ba. Anas dan Malik yake cewa wani mutum ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullahi, mata sa'a? Ya manzon rahama, yaushe ne ne tashin alƙiyama? Shi kuma wannan kawai yana zuwa abin da ya tambaya, yaushe ne ne tashin alƙiyama? Sai manzon Allah ya kalle shi ya ce, ma a'adatta laha? A wata riwayar, ma a'adatta lis-sa'a? Me ka tanadar wa tashin kiyama kake tambayanta? Ka shirya ne? Wannan bawan Allah ya ce, ya Rasulullah, hubbullah wa rasuluhu. Kawai ni abin da ne tanadi san Allah da san manzan Allah. Ni shine tanadi na. Ba ni da yawan zikiri, ba ni da yawan salati, ba ni da yawan sallah, ba ni da yawan zakka, ba ni da yawan sadaka, ba ni da yawan kaza, amma akwai tsabar ƙaunar Allah da manzan Allah cikin zuciyata. Manzan Allah ya ce, fa innaka ma'a man ahbabta. To albishirinka, kana tare da wanda kake so. Na'am, duk wanda yake son manzan Allah da gaskiya, yana bin sa, yana masa da'a, insha Allah ranar kiyama zai sha ruwan alkausara. Insha Allah yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar tashin alkiyama. Anas yake cewa, fa ma farihna ba'da al-islam farahan ashaddu min qawli an-nabi sallallahu alaihi wasallam, fa innaka ma'a man ahbabta. Ba mu taɓa yin farin ciki a musulunci ba irin faɗan da annabi ya faɗa cewa kana tare da wanda kake so. Kawai sai Anas ya ce, fa ana uhibbullaha wa rasulahu wa Ababakrin wa Umar, fa arju an akuna ma'ahum wa illam a'mal bi amalihim. Ni ina son Allah, ina son manzan Allah. Ya daɗa ƙarawa don ya tirsasa hancin 'yan Shi'a, ya ce ina son Allah, ina son manzan Allah, ina son Abubakar. Ɗan Shi'a baya son Abubakar. Ina son Umar, ɗan Shi'a baya son Umar. Amma Anas ɗan Malik ya ce ina son Abubakar, ina son Umar, ina so in kasance tare da Abubakar da Umar da manzan Allah, ko da ban yi aiki irin na Abubakar da Umar da manzan Allah ba. Allahu akbar. Addininsa irin na manzan Allah ne, irin na Umar, irin na Abubakar. An tambayi Ali bin Abi Talib, aka ce, yaya soyayya ku take? Kaifa kana hubbukum li rasulillah sallallahu alaihi wa sallama? Ali ya ce, tab, kana wallahi ahabba ilaina min amwalina wa auladina wa aba'ina wa ummahatina wa min al-ma'il baridi ala dhama'i. Ali bin Abi Talib ya ce, wallahi ina muku rantsuwa ya ku musulmi, annabi fa mun fi son annabi sama da kuɗin mu. Yawwa, yanzu mutum mu a wannan zamani sai a je ana neman taimako fi sabilillahi, ka ba da taimako za a je tafsiri, ka ba da taimako za a aikin Allah. Kai ni fa kar ku takura mu, kullum a zo ana damuna ana cewa ba da taimako, aikin Allah yana da yawa, ni kuɗi na kaza, ni kuɗi na kaza. Kaga wannan ya fifita son dukiyarsa akan san Allah. Bakar maganan ma da ya faɗa ita take nuna cewa akwai rauni dangane da imaninsa. Ya ce mun fi son annabi akan dukiyarmu, mun fi son annabi akan 'ya'yanmu, akan matanmu, akan duk wani abu da kasan. Ya ce wallahi tallahi da iyayenmu ma gaba ɗaya mun fi son annabi sama da iyayenmu. Ya ce kai mun fi son manzon Allah sama da ruwan sanyi a lokacin da muke cikin tsananin ishirwa. Ka duba lokacin da ishirwa ta ƙure maka gudu, aka kawo ma ruwan sanyi, a lokacin a duniya akwai abin da kake sha'awa sama da wannan ruwan? Anan suke cewa wallahi mun, Ali bin Abi Talib yake cewa wallahi mun fi son annabi sama da wannan ruwan. Allahu akbar. Malam, saboda son annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suke yi ko ya zo tofar yawo, in yayi kaki kak ko zai tofar da yawo, warwaso suke suna cafkewa. Hadisi sahihi, radiyallahu anhu. Na'am, yawun annabi da nawa da naka ba iri ɗaya ba ne. Annabi baya zubar da yawo a ƙasa, faɗa ka ji ka faɗa wa kowa. Ba zai tofar da yawo a ƙasa ba, yana tofawa a tafin hannunsa yake, kuma sai hakan ma sai an yi warwaso.
Wani ya shafa a rigarsa, wani ya shafa a fuskarsa, yana neman tabarruki. Annabi bai taɓa yin aski gashinsa ya zuba a ƙasa ba. Da ya yi aski sallallahu alaihi wasallam, warwasan gashinsa ake yi. Talha sahabinsa yana daga cikin sahabban da wata rana aka zo za a yi wa annabi aski, annabi ya ga sun yi cincirin da sun kewaye wanzami, ya ce hala gashi na kuke jira? Suka ce eh. Ya ce to ku jira. Aski da aka masa aski, ya ce kai ɗauki ka gutsu za ka rinka ba su ɗaya biyu ɗaya biyu ɗaya biyu kana rarraba musu. Shine at-tabarruk bi atharin nabi sallallahu alaihi wasallama, tabarruki da abubuwan jikin annabi sallallahu alaihi wasallama. Komai nasa malam abun so ne, abun ƙauna ne. Shi yasa suka yi imani suka yadda da shi. Ai mu ba ƙaramin taimako da Allah ya mana ba da ya tashe mu a cikin al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka duba hadisin ceto, kowa da kowa a tashin kiyama, ash-shafa'atul uzma ake cewa, za a je gurin annabawa da manzanni ga baki ɗaya ana neman tallafi, su Adam, su Nuhu, su wannan, su Isa, duk aje ana neman su taimaka ma a yi wa Allah kirari, Allah ya yi haƙuri, ya yi wa kowa hisabi, ɗan wuta ya tafi wuta, ɗan aljanna ya tafi aljanna. Cewa suke wallahi bara mu iya ba. Ana zuwa gurin manzon Allah sai ce ana laha, ana laha, ana laha, ni ne zan iya yi, ni zan yi, ni zan yi. Manzon Allah zai je wa Allah kirari irin kirarin da bai taba masa ba. Allah zai ce daga kanka, sal tu'ta washfa tushaffa, roki Allah abin da kake so an baka. Dan gatan Allah kenan alaihi salatu wassalam. Duka wannan abin da zai haifar mana koyi da sunnarsa. Annabi ya ce a zo jam'i, dan Allah ka rinka zuwa jam'i. Manzo Allah ya ce a rinka azumi Litinin Alhamis ba na Ramadana ba, ka rinka ƙoƙari kana yi. Annabi ya ce a kiyaye barna da fasadi, a daina yi, ka kiyaye. Annabi ya ce a yi adalci, ka zama adali. Manzo Allah ya hana kasuwanci da riba, ka daina yi, kana musulmi kana cin riba. Ya hana kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, ka daina halarta wa kanka kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Kana nan kamar shaidani, wayarka kullum a cike take da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Ka saba wa karantarwa annabi. Kar ka wayi gari ka kasance cikin waɗanda suke jayayya da annabi da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi. Abu na gaba, mutane sun kasu kashi-kashi wajen son annabi. Akwai wanda suka wuce gona da iri kuma wajen soyayyar. An ce a so shi to yayi fine and good, suna son sa. Da aka ce su tsaya a nan sai suka tsallaka gaba, suka kirkiro abubuwa lam yashra'aha Allah, abubuwan da Allah bai shar'anta ba, annabi bai shar'anta ba. Zannan minhum anna fi'la hadhihi al-umur alamatul mahabba. Suka kirkiro abubuwa sababbi, suna zaton cewa wannan abun shine son annabi, kuma wannan shine ƙauna. Kamar yanzu masu yin maulidi, ba suna cewa son annabi yasa suke yi ba, tsabar ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka kirkiro yin maulidi. Maulidin ma kuma aka zamanantar da shi har da piano da ganga ake yin sa. Da zuwa ake a dan faɗi karamomin annabi, a yi bayanin falalarsa, a yi bayanin falalarsa bai. Yanzu an juya kiɗa ake ɗiba sosai da sauti. Ka ji gurin maulidi ana ɗiban kiɗa cas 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 cas. Wallahi malam, mutane suna zaune malam, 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 mutane sun zauna sun ɗaura rauna malam, suna ta kaɗa kai malam, ana ɗiban sauti. Wai wannan san annabi ne, ta wuce gona da iri ne wannan. Yanzu har akwai ban malin annabi, ban mali, wai annabi wai ban malinsa. Wani ana hira da shi a gidan rediyo, irin yan begen nan ne, yan waƙa. Aka ce kai fa ya sana'a ka? Yace bege. Kai me abin nan ɗinka? Yace ni ne ban malin annabi Muhammadu. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ban mali kuma shine mawaki. To wannan duk wuce gona da iri ne. Na'am, an yi wa annabi waƙa, amma ba irin wannan waƙar da kuke yi ba. A yi ta faɗan wasu abubuwan da babu su a riwaya. Mawaƙi ya zauna kurun ya ta yankan zance yana liƙa wa annabi, ba wai ya karanta a hadisi ba. Suna aikata wannan suna ganin cewa son annabi ne. Yaban yana wuce gona da iri har akan haɗa shi da Allah. Yanzu irin abin da mai Alburda yake faɗa, wa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalami. Kaga wannan mai yabo ne, mai bege ne, mai Alburda Busairi.
Wai amma da ya zo yana faɗa ke cewa wai yana da cikin kyautar ka duniya da lahira gaba ɗaya. Shine zaka ji yan bidiya suna cewa ai an yi duniya da lahira dan manzon Allah. Babu nasi da ya faɗi haka, babu wata aya ko hadisi da ya faɗi haka. Magana ce kawai ake yanka ana faɗa. Allah ya halicci mutane da duniya gabaki ɗaya dan a yi masa bauta. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. So dan san annabi kar ka je ka kirkiro ƙarya ka faɗa akan shi. Yace wa min ulumika ilman lawhi wal qalami. Ya annabi yana daga cikin ɓangare min littabi'id, min at-tabi'idiyya a wajen malaman nahwu, min ta wani ɓangare, ma'ana yana daga cikin wani ɓangare na ilimin ka ya Rasulullah, ilmun lawhu wal qalam, ilmin allon kudura da alƙalami na kudura, allo na lauhul mahfuz gabaki ɗayansa da kuma abin da alƙalamin Ubangiji ya rubuta na kudura, wai wani parts ne na ilimin annabi. Ilimin lauhul mahfuz fa ilimin Allah ne. To amma kaga wai dan saboda san annabi sai aka ce wai yana da ilimi na Allah. Kaga wannan a wajen bege ne, a wajen yabo ne. Shi yasa wannan waƙe-waƙe da ake sawa na begen annabi, na yabon annabin, akwai wuce gona da iri a ciki. To wasu sun wuce gona da iri. Shi dai Busairin yake faɗa cikin waƙe-waƙensa, ya akramal khalqi mali man aluzu bihi siwaka inda hululi ko inda hudusil hadithil amami, wa inna min judika ad-dunya wa darrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalami. Ya akramal khalqi, na'am kaci ya kai mu Busairi, ya wanda ya fi kowa a cikin halitta gaba ɗaya. Iya nan wannan yayi daidai ya ci, amma da ya zo ya yi ɓarnar sai ya ce mali man aluzu bihi siwaka. A nan an samu matsala. Ba ni da wani mutum da nake neman fako, nake fakewa, ba ni da wanda nake neman fakewa, nake neman kariyarsa da tsaronsa in ba kai ba. Ya Busairi, ina Allah? Ina qul a'udhu bi rabbin nas? Ina qul a'udhu bi rabbil falaq? Ana neman tsari da kariya ne da Allah. Allah shine yake ba wa ɗan adam cikakkiyar kariya. Na'am, annabi yana da daraja, annabi yana da kima, annabi yana da matsayi, amma shine ya haɗa mu da Allah. In mun zo neman tsaro da kariya ya ce mana Allah ne mai bamu. Shi yasa ko addu'a ya zo ya ce ba shi za a kira ba, Allah ake kira. Amma yau musulmin wannan zamani sai mutum ya kashe kuɗinsa wajen naira 100,000 barkate ya tafi umra, sai ya je gindin kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya rasulullahi ba na haihuwa, ina neman a bani haihuwa. Ya rasulullahi jari na ya kare. Ya rasulullahi damanan mu bata yi kyau ba a ƙauyen mu. Ya rasulullahi shanuna sun tafi. Ya rasulullahi a taimaka mun da kaza. Subhanallah. Ba a roƙon annabi akar makalla, Allah ake roƙa. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Amma yujibu al-mudtarra idza da'ahu wa yakshifu as-su'. Waye yake amsa wanda ya shiga cikin kunci? Allah. To amma abin da ba sa ganewa, in an yi irin wannan bayanin sai ce ka gani ko ba sa son annabi, yan izala ne ba sa son annabi, ka ji sun ce kar a roƙi annabi, ka ji wai ya rasulullahi ba za a roƙe shi ba. Aba akar makalla, annabin shine ya ce kada a roƙe shi, a roƙi Allah. Me ya laifi na dan na faɗi irin abin da annabi ya faɗa? To ai kai ba ma nan ba, kai fa annabin ma shehi ma kasa ake roƙa, ko ba ka ba ne ba? A ƙasar nan me ba a yi muna gani, ga su nan a waƙe-waƙe duk muna ji ana faɗa. Ya ilahi Allah kiyaye mu. Akwai kuma masu sakaci, an ce a so annabi su kuma 'yan baya-baya ne, almuqassiruna fi haqqin nabi kenan sallallahu alaihi wasallama. Su kan basu gabatar da san annabi akan kowa ba, sun fi son matarsu ma akan annabi, sun fi son 'ya'yansu ma akan annabi, sun fi son iyayensu akan annabi, sun fi son kuɗinsu da jarinsu da dukiyarsu akan annabi. Li sababil jahli wal i'rad an sunna, saboda tsabar jahilci da kaucewa sunna. Na uku, akwai 'yan tsaka-tsaki, waɗanda waɗannan su ake so, ba su wuce gona da iri ba, ba su zamanto masu sakaci ba.
Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala an-nas wa yakuna rasulu 'alaykum shahida. Yan tsakiya, ba su wuce gona da iri ba kuma ba sa sakaci, su ne Ahlus sunna, salafus salihin min as-sahabati wat tabi'in, magabata na ƙwarai cikin sahabbai da tabi'ai, wa man sara ala nahjihim, da wanda ya bi hanyar su. Ya ku yan uwana musulmi, yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu mai da hankali a kansu a ƙarshe, mu sani cewa son annabi na gaskiya yana wajabtar da biyayya a gare shi. In har kana son annabi sallallahu alaihi wa sallama, to dole ne ka yi riko da abin da ya zo da shi. Qabulu ma ja'a bihi rasul sallallahu alaihi wa sallama wa talaqqihi bil mahabbati war ridha, ka karɓi abin da soyayya da yarda, wa ta'zimi wa taslim, da girmamawa da miƙa wuya. Abu na biyu, mai son annabi na gaskiya, Ahlus sunna na ƙwarai, shine wanda baya fifita shiriyar wani annabi akan ta annabi. Ɗariƙar sa ɗariƙar annabi ce, hanyar sa hanyar annabi ne, kuma baya neman ya samu shiriya a wajen wani ba wajen annabi ba. Shine da an taba shi zai ce mai annabi ya ce, ana gaya masa manzo Allah ya ce, to shikenan an gama zance. Husnul ittiba, kyakkyawan biyayya ga annabi akan abin da ya kawo na sako daga Allah. Kar ku manta, dan saƙon Allah ne, dan aikin Allah ne. Ta'atuhu fi ma amara bihi min alwajibat, abi annabi a cikin abin da ya yi umarni na wajibabbin abubuwa. Abu na gaba, al-intihahu amma naha anhu min almuharramat, a hannu daga abin da annabi ya haramta. Duk abin da aka ce manzon Allah ya haramta, da Allah ya ƙoƙari ka daina. Nusratu dinihi, taimakon addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da yaƙar duk wanda ya saba wa sunnarsa. Wannan shine ake da buƙata a gare ka. Abu na ƙarshe, me yasa ake son annabi? Ana son annabi ne don a dace da manufar Allah. Allah ne ce a so shi. Mutumin da Allah ya rantse da rayuwarsa, rayuwar annabi, Allah da kansa ya rantsuwa, ya ce ya rantse da rayuwarsa ta'ziman lahu. Allah ya ce la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. La'amruka, ka je ka tambayi duk wani malamin tafsiri ya gaya ma me fassara, rantsuwa ne da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai, annabi yana da matsayi a wajen Allah. Allah ya rantse da rayuwarsa, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yabe shi. Shi wannan annabi da muke magana, wa innaka la'ala khuluqin azim, lallai kai tabbas wallahi kana kan ɗabi'a mai girma. Allah da kansa ya ce sha'anin annabi sha'ani ne mai girma, kuma yana kan hali na ƙwarai. Ibn al-Qayyim yake cewa wa kullu mahabbatin wa ta'zimin lil bashari fa inna ma tajuzu tab'an li mahabbati Allah wa ta'zimihi ka mahabbati rasulih sallallahu alaihi wa sallam wa ta'zimihi, fa innaha min tamami mahabbati wa mursilihi wa ta'zimihi. Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, yake cewa duk wata soyayya da girmamawa ga wani dan adam, to fa tana bin bayan son Allah ne da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da girmama shi. Kamar misalin son annabi din, za ka yi ne irin yadda Allah ya ce ka so shi, kar ka wuce gona da iri, kar kuma ka yi sakaci. Ana girmama manzon Allah saboda Allah ya ce a girmama shi, kuma Allah ya girmama shi. Musulmi yujillunahu li ijlalillahi lahu, suna girmama shi saboda Allah ya girmama annabi. San annabi yana daga cikin sharadin imani, kamar yadda Ibnu Taymiyya yake cewa inna qiyam al-madhati was-sana'i alayhi wat-ta'zimi wat-tawqir lahu qiyam ad-din kullihi, wa suqut dhalika suqut ad-din kullihi. Kaga san annabi da yaban annabi sallallahu alaihi wasallam da girmama manzon Allah da fifita shi akan kowa, wannan shine addini gaba ɗaya. Duk lokacin da ka ji baka san annabi, baka fifita annabi, baka girmama annabi, to addinin ka ya faɗi gaba ɗaya. Allah ya fifita manzon Allah, mai yazahu min sharafin nasabi, Allah ya bashi dangantaka madaukakiya, wa karamil hasabi, wa safa'in nash'ati, wa kamalis sifati wal akhlaqi wal af'ali. Allah ya girmama matasarsa, Allah ya tsarkake shi, sifofinsa da ɗabi'unsa da ayyukansa masu kyau ne. Ai ya cancanta ka so shi. San manzon Allah, tsananin san manzon Allah ga al'ummarsa, yana son al'ummarsa, to ko dan san da yake yi wa al'ummarsa shi bai kamata ka so shi ba? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Kyakkyawan koyi ya kasance tare da ku dangane da manzon Allah, koyi mai kyau ga wanda yake fatan gamuwa da Allah lami lafiya da ranar tashin alkiyama, kuma ya ambaci Allah da yawa. Alamar san annabi na gaskiya koyi da sunnarsa. Duk wanda ya ce yana son annabi, to ku kalle shi, yaya addininsa, ya aƙidarsa, ya sunnarsa. Bayan da za ka ce kana son annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ka zama dan bid'a. A'a, duk mai son annabi za ga yana yaƙar bid'a, sam baya yarda da bid'a. Malamai suke cewa la yazharu ala ahadin shay'un min nuril iman illa bittiba'i sunna wa mujanabatil bid'a. Malam, hasken imani bai zai taba bayyana a gare ka ba sai in ka bi sunna kana kaurace bid'a. Duk wanda yake so a gan shi da haske na imani, to yayi riko da sunna ta annabi kuma ya guje wa bid'a. Allah ya yi ta ambatan annabi da yawa a cikin Alƙur'ani, ya ambace shi da yawa da yawa da yawa, da sifofi da suna duk ya ambata. Wannan bai isa ka so annabi ka ƙaunace shi ba? Taimakon addininsa alamar son sa ne. Shauƙin gamuwa da shi, ka ji a ranka kana son Allah ya tashe ka ran tashi alƙiyama ka haɗu da annabi sallallahu alaihi wasallama. Kai burin Allah sa kai mafarkin gaskiya da annabi, a ce yau kana tare da shi. Musulmin ƙwarai yana so ya ga game da manzon Allah tun a nan duniya, ya gan shi a mafarki kafin ya je kiyama. Allahu akbar. Waɗannan abubuwa ne masu muhimmanci. Son Alƙur'ani alamar son annabi ne. Son annabi na gaskiya za ga yana son Alƙur'ani, yana son masu Alƙur'ani, yana son mahaddata Alƙur'ani, baya wulaƙanta Alƙur'ani, baya tozarta Alƙur'ani, baya cin mutuncin Alƙur'ani, baya sakaci akan tarbiyyantar da 'ya'yansa wajen karanta Alƙur'ani. Kuma duk wanda Allah ya girmama shi da Alƙur'ani, za ga yana girmama shi saboda yana son annabi. Dan annabi yana girmama su Alƙur'ani. Ko mutuwa suka yi, in ya zo yin sallah sai ya ce a kama wanda ya fi kowa hadda Ƙur'ani a samun shi a gaba, shi zan fara yin sallah. Ko kabari aka zo za a sa, annabi ya ce ku bani ayyuhum aktharu akhdan lil Qur'an, waye yafi yawan hadda, ku bani shi, fa uqaddimuhu fil Lahadi, shi zan fara gabatarwa a kabari, shine a gaba. Ku so masoya Alqur'ani, kada ku yi fada da su. Ku so sunna annabi saboda ya ce ku bi sunnarsa sallallahu alaihi wa alihi sallama. Son sahabbai, alamar son annabi na gaskiya son sahabbai. Duk mai son annabi da gaske zaka yana ƙaunar sahabbai. Amma wallahi wanda baya son sahabbai ƙarya yake, baya son annabi. Kuma yanzu Allah ya kawo lokacin da ake fitowa fili a zagi sahabban nan, abokanan annabi. Ba lokaci wallahi, an nuna mun lokaci yayi. Da za ku ji irin yadda suke yi wa annabi ƙauna. Amma yanzu a ɗaya daga cikin gidajen rediyoyin na namu na jihar Gombe, da rana za ka ga an saka malami ɗan shi'a yana tsine wa sahabi. Ana ji a wannan jihar mu da ba mu da su ma, amma an ƙaƙaba mana, an turo ana ta sawa a ɗaya daga cikin gidajen rediyoyin nan saboda rashin kishin addini. A zo a kira sahabi. Kwanan nan wani yana faɗa a rediyo, wannan sahabban mayaudara, a rediyo fa, wannan mutanen mayaudara, sahabban nan mayaudara, maciya amana, azzalumai, sun yi kaza. Sahabban annabi a gidan rediyo ake faɗa ana zagin su. Ba kishi. Ina malaman, ina jami'an gwamnati, ina 'yan siyasa musulmi, ina masu kishin addini? A jihar ka ka zo ka sa ka ba da dama ana tsinewa abokanan annabi. Eh, bako mai zagin bako ba dan gari ba ne, wani fa ake ɗauko shi daga wata jiha fa ya zo ya zauna yana tafsiri yana zagin sahabbai a wannan jihar. An zuba ido an ƙyale shi. Kuma duka duka in ka je gabansa, mutanen ƙwaya nawa ne a gabansa? Suna da kuɗi sai su sa a gidan rediyo a shiru a zuba musu ido. Yanzu da wata jam'iyya ka je ka zaga ta siyasa, da an zo an naɗe ka an tafi da kai. Wallahi tallahi, da wani jami'i ka zaga, da sun naɗe ka sun tafi da kai. Amma ana zagin sabon manzon Allah, ana zagin matan annabi, mun yi shiru mun zuba ido. ‘Ya'yan uwana, abubuwan suna da yawa kuma muna kan hanya bayan da za mu yi. Allah ya sani muna ƙaunar ku saboda Allah. Muna fatan Allah ya daɗa haɗa mu a wani lokacin ba wannan ba. Allah Ubangiji ya ba mu ikon haɗuwa cikin rahamarsa kafin mu mutu, Allah ya haɗa mu. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.